أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم فحقق لنا هذه المنية وأنلنا هذه البغية ولا تذهنا عن ذلك السابق ولا تجعلنا مضغة للماضي. فقد مددنا إليك يد المسألة وبخأنا بالاستكانة لك والمسكنة، واستنزلنا كرمك الجمع وفضلك الذي عم بضراعة الطلب وبضاعة العمل، ثم بالتوسل بمحمد سيد البشر وشفيع المشفع في المحشر الذي كتبت به النبيين وعليت درجته في عليين ووصفته في كتابك المبين، فقلت وأنت أصدق القائلين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. اللهم فصل عليه وعلى آله الهادين وأصحابه الذين شادوا الدين، واجعلنا لهديه وهديهم متبعين، وانفعنا بمحبته ومحبتهم أجمعين وبالإجابة جدير. أما بعد، جماعة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومنا ثلاثة 25 ga watan uku shekara ta 2025. A ci gaba da karatunmu na tafsiri, za mu ci gaba da karatunmu na tafsiri in sha Allah. Akwai tambayoyi da yawa da aka tutturo da kuma wasu bayanai da ake cewa mu dinga yi kafin fara karatun, to dai za mu dinga amsa su kaɗan kaɗan insha Allah. Yau ɗin Allah ya da muna so mu ɗan kora wannan karatun kaɗan don ya zamo dai mun aƙalla dai mun bar ita wannan ayar a yau. Mun san samu ne haka nake so ya yi, ya zamo sharhin ita ayar wa iza laqul ladzina amanu ya zamo yau mun gama shi, gobe in sha Allah sai mu shiga ayar gaba. To yau ba za mu yi tambayoyi ba saboda kwaɗayin mu ga mun kora mun fita daga ita sharhin ita wannan aya. Za mu ci gaba da yin Allah ya da shi wannan karatu ana yin sa ne a nan tsangayar Kwano, Bolore, Maiduguri, Borno State, tsangayar marigayi Alhaji Malam Zubairu Sani rahimahullah. Muna fata da shi da 'yan uwansa da sauran musulmi gaba ɗaya da suka da malamanmu da 'yan uwanmu da danginmu baki ɗaya da sauran musulmi baki ɗaya, muna fata waɗanda suka riga mu gaskiya Allah ya gafarta musu. Mu da muke raye a nan gidan duniya, Ubangiji Allah ya kyautata rayuwarmu, ya kyautata ƙarshenmu, ya raya mu cikin arziki da wadata da ƙoshi, ya raba mu da talauci da yunwa da ƙasƙanci da wulaƙanci, ya raba mu da jahilci, ya raba mu da zalunci, kar mu yi kar kuma a yi mana. Allah ka hana mu yi kuma ka hana wanda zai mana kar ya iya yi mana. Allah ya lamunce mana. Fallahu khairul hifza wa huwa arhamur rahimin. Yanzu zan ba malam ya ja mana aya sai mu fassara mu ci gaban Allah ya da. Malam bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا، وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم، قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم.
ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. صدق الله العظيم.
Allahu akbar. Ubangiji Allah yana cewa wa iza laqul ladzina amanu wa qalu amanna. Wa iza laqul ladzina amanu, su munafikai ba, idan suka haɗu da waɗanda suka yi imani, qalu amanna, sai su ce mu ma mun yi imani. Wa iza khalu ila shayadinihim, yayin kuma da suka wofantu da su da shaidanansu, qalu inna ma'akum, sai su ce lalle mu muna tare da ku. Inna ma nahnu mustahzi'un, kawai mu masu yin izgilanci ne ga su ba ga manzon Allah, kamar yadda suke faɗa su ce mu masu izgilanci ne ga Muhammadu da kuma waɗanda suka bi shi da Allah da ya aiko su, su a ganin su kenan. Allahu yastahzi'u bihim, Allah kuma ya mayar musu da wannan izgilanci nasu. Wa yamudduhum, lalle ya sake su, ya rabu da su, ya amahuna, suna kame-kame, suna cikin rikici da kame-kame da ɗimuwa, fi ɗuguyanihim, a cikin batansu. Ula'ikan ladina ishtaraw ad-dalalata bil hudi, waɗannan su ne waɗanda suka sai shiriya, suka sai bata, bil huda, da shiriya, ma'ana suka ba da shiriya aka ba su bata. Saboda haka famara bi hat tijaratuhum, wannan kasuwancin nasu bai yi riba ba. Wa ma kanu muhtadiyin, kuma su ba su zamo shiryayyu ba. Masaluhum ka masalal ladzi istawqada nar, misalin su kamar misalin wanda ya kunna wuta ne. Falamma adaa'at ma hawlahu, yayin da gyaffan mai kunna wutar yayi haske, zahaba Allahu bi nurihim, Allah madaukakin sarki sai ya tafiyar da hasken, hasken ya zamo babu shi. Wa tarakahum, da haka sai aka bar su fi zulmatin, cikin dufai, la yubsiruna, ba sa iya gani. To tunda sharhin nan ma ba lalle ne ya kawo nan ba, bari mu tsaya a nan, sai mu koma mu ci gaba da sharhin da muke na ita waccan ayar wacce malam ya fara karantawa. Daga ciki mun yi zantuka jiya akan wannan ayar da abin da ake nufi da wai za ka lawala shayaɗinihim. To wal qaulul akharu, wasu kuma malaman daban suka ce an tuwajjiha wajen fuskantar da wannan ma'ana ta shayaɗini ila shayaɗinihim ko bi shayaɗinihim. Ma'ana ƙaunihi, ma'anar wannan zancen faɗin nasa, wa iza khalu ila shayaɗinihim, yayin da suka wofantu zuwa shaiɗanunsu, bi ma'ana wa iza khalau ma'a shayaɗinihim. Ma'anar wannan shine ila tana da ma'anar ma'a a nan gurin. Ila shayaɗinihim ai ma'ana ma'a shayaɗinihim. Iz kanat hurufus sifati, dalilin ku da yasa wannan ma'a ta zo a matsayin ila, ko kuma ila ake fassara ta a matsayin ma'a. Iz kanat, yayin da ya zama hurufus sifati, harufa na siffantawa, su ne ake kira kuma huruful jarri. Ainihin sunansu ana kiransu huruful jarri, kuma ana kiransu hurufus sifati, harufa na jarra, ma'ana waɗanda suke sanya kisra. Kuma ana kiransu harufa na siffanta abu, idan suka za su siffanta abin yadda yake. Kuma ana kiransu ma huruful ma'ani, ana kiransu kuma harufa na fidda ma'ana, idan suka zo sai su fidda ma'anar abin da ke gabansu. Su kuma harufan nan su ne su 15, kamar yadda mai Ajuruma za ka ji ya fara kawo guda 12, Can gaba kuma ƙarshen littafin sai ka ji ya kawo ma sauran guda uku. Idan ka haɗa za ka gaba ɗaya sun zama su 15 ne. Muna ba da shawara ga su ɗaliban ilimi su dinga haddace su kamar yadda suke ɗin nan. Mutum zai zama nahawu zai zama mai da ɗan sauƙi kaɗan inda yana haddace irin waɗannan, domin shi nahawu rukuni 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 ne, babi babi ne, kuma babin kowane babi yana da abubuwa ƙididdigaggu, ƙirgaggu, waɗanda in an san su to ka gama da wannan babu. Su wannan harufa na ma'ani ko huruful jarri ko huruful sifati su ne min, ila, an, ala, wal ba'u wal kafu wal lamu wa wawu rubba, wal ba'u, min, ila, an, ala, wa fi wa rubba wal kafu wal lamu wat ta'u. Wa huruful qasami su ne al wawu wa ta'u wal ba'u. Can kuma sai ya ƙara ma da wa bi muzu wa wawu rubba wa bi muzu wa munzu. Kaga an ka hada an samu guda 15 kenan. To dukkaninsu suna yin kisra ne ga dukkanin wani baki da dukkanin wani suna da ya zo gabaninsu. A ƙur'ani za ka samu akwai minan nasi, minal muminina, kaga min ila, ila kuma ila dari, ila suki, ila nasi. To duk haka za ka samu duk inda suka zo, to ƙarshen wannan suna to kisra yake ajiyewa. Gaba ɗayansu haka suke yin wannan abu. Kamar rubba, wa rubba mazaƙil hawa khalani ala wa fa'il khayli aw bakasihi. Da yawa mai cuɗanya soyayya ta ƙarya da zambo, yana ƙin yana so na a baki, a zuci kuma yana ƙina shi khalani, yana tsammani na in gaskata masa soyayya ne kuma. To shine rubba mazaki. Kaga mazaki aka ce, ba a ce mazaku ko mazaka ba. To rubba kenan. To an bi su a hankali za ka ga duk suna ajiye jarra ne. Fi sabilillahi, fi sabili, kaga kisra ta ajiye. To an bi su su gaba ɗayan su haka za su yi. Iya wannan yanzu da zaka biye biye su a Qur'ani, insha Allah zaka ga Qur'ani ya ƙara ma daɗi, ya ƙara ma sauƙi. Dan ba zan manta ba, malami na nahawu da muna karatu, idan muka tafiya muka je ce malam sai na ji Qur'ani ya ƙara laushi, na ƙara gane shi ƙwarai da gaske akan da. Shine yake min dare ce dama ai shi nahawu a ƙa'idarsa na masu Qur'ani ne. To shikenan, hiya huruful jarr, sune harufa na jarra. Wa summiyat bizalika, an musu suna da haka ne, li'annaha tahadisu sifatun fil ismi, kuma an musu suna ne da harufa na siffantawa domin su suna afkar da siffa ta suna, su tabbatar da yaya siffar wannan suna yake. Faɗaulika, kamar faɗinka, jalastu fiddari, na zauna fiddari a cikin gida. To a nan kaga ta yi aiki biyu. A dari kisira ta zo ta zama fi, ta zama harafi na mai na jarra na kisira. Dallat fi ala dara wi'a'un lil julusi. Sannan kuma fi ta yi magana akan cewa wannan gida wi'a'un birgame ne, ko kuwa mazubi ne, ko kuwa kewayayyen guri ne wanda me ake zama a cikinsa, abu ne da ake sanya abu a cikinsa. To kaga siffar wannan gida ta fita fiddari, ai cikin gida, gidan ya yake zagayayye ne wanda ana shiga a zauna. To abin da ake nufi kenan. Wakila da annaha taqaw sifatan lima qablaha minan nakirati. Wakila wasu malaman kuma suka ce ai ita fi ita harufan jarra suna afkuwa ne ga siffanta abin da ya zo gabaninsu minan nakirati, na abin da suke ba a san su ba. Abin da baka sani ba, idan aka hada da waɗannan harufa sai kaga ka gane da me ake nufi. Wa hiya aidan huruful ma'ani, har ila yau dai ana kiransu harufa na fidda ma'ana. Kama sayati, kamar yadda zai zo nan gaba, akwai inda za mu ɗan darje nan gaba kaɗan akan wannan ma'ana ɗin. Yu'aqibu ba'daha ba'dan, kuma suna bin sashin su yana bin sashi, wasu daga cikin su suna bin wasun su. Alal misali, kamar ka ce a minad dari ila suqi, minad dari ila masjidi. Kaga mina Ta ajiye addari Kisra, ilafa ita ma ta ajiye masjidi Kisra. To idan ka auna a nan gurin sai ka ga sun bayan su yana bin bayan su. Mina ta biyo bayan me? Ila. Kama qala Allahu mukhbiran, kamar yadda Allah subhanahu ta'ala yake ba da labari. Yawa, sannan kuma ka kula su suna bin bayan su ne ta wajen me? Ta wajen wani yana fidda ma'anar wani. Yanzu kamar yadda aka ce aka sa ma'a a matsayin ila, kalau ila, sai aka ce ai bi ma'ana kalau ma'a, kaga tare da shaidaninsu. To kaga ma'a ka ila ta zama ma'anar ma'a. Dalilin me? Daman su suna fidda ma'anar junansu. Kama qala subhanahu ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗa a Qur'ani, yake cewa, yake ba mu labari an Isa ibn Maryama, da Isa dan Maryama, annahu qala lil hawariyina, lokacin da Annabi Isa alaihi salam yake faɗa wa hawariyawa. Hawariyawa su ne kamar a ce ahlus sufuf na zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan suna da aka ji ana cewa sufaye, asali ya biyo. Duk wanda ka ji ya musama akan wannan suna, to ko dai bai karatu ba, ko karambani ne irin na 'yan zamani, ko kuma in malami ne, in ma ya sani, to inadi ne, ma'ana taurin kai ne na ƙyan gaskiya. Dukkan mu Allah ya kiyaye mu da shi. Manan sariya ilallah, su wannan sufaye su ne suna nan a zauren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya daga cikin su shine ake kira Abu Huraira. Ba sa fita kasuwa, ba sa zuwa noma, ba sa zuwa neman komai, suna nan ga zauren ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Cin su na safe, na rana, na dare, gaba ɗaya yana wuyan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shi ya ɗauki nauyin. To kaman su ma lokacin Annabi Isa akwai hawariyawa, sufayen lokacinsa kenan. Sufaye ne kuma masana addini ba na wasa ba, sannan masu tsarki da zuhudu, da kuma ba su da aiki sai bautar Allah. Ko da yaushe in ka gansu, ba abin da suke nema sai yarda Allah subhanahu wataala. Manan sariya ila Allah, to kaga man ansariya, wanda suka sa Ansarawa ila Allah, su waye Ansarawa na Allah? To anan ila Allah ana nufin yuridu ma'allahi, ila anan tana nufin ma'allahi. Kaga kenan dan an ce wa iza ka walawila bi ma'anar ma'a, ashe ba guri ɗaya ne yazo ba. Akwai wani misali, kama tudau ala, kamar yadda ana iya sanya ala fi mawdi'i min, ana iya sanya ala a gurin da ake iya ajiye min, kuma ana iya ajiye fi a gurin da ake ajiye ala, ana iya ajiye an a gurin da ake ajiye ala, ana ajiye alba'u ba a lokacin da ake a gurin ala. Kowanne kuma yana ba da ma'anarsa. Kama ƙara sha'iru, kamar yadda shi mawaƙi ya faɗa: iza radiyat alayya banu Quraish, la'amrullahi a ajabani ridaha, bi ma'ana anni, ai iza radiyat an alayya banu Quraish, idan banu Qushairin, idan banu Qushair sun bani yarda, la'amrullahi, ina rantsuwa da girman Allah, a ajabani ridaha, lalle da suka bani lalle ta burge ni. Ai iza radiyat alayya bi ma'ana iza radiyat anni, to ya bada wannan ma'anar. Wa ma ba'd nahawi al-Kufa, sashin wasu masana nahawu na mutanen Kufa, fa innahu kana yata'awwalu anna zalika bi ma'ana, lalle su suna fassara cewa wannan batu yana da ma'ana ne na wa iza laqul ladzina amanu qalu amanna, yayin da suka haɗu da mumine na gaskiya, su ɓangaren munafikai sai su ce mu ma mun yi imani irin naku. Ai bi ma'ana wa iza sarafu kala'ahum ila shayadinihim. Wa iza sarafu shine idan kuma suka juya baya suka bar inda mumine suke na gaskiya, kala'ahum zuwa wofantuwarsu, ila shayadinihim, zuwa shaydaninsu. To wasu suka ce abin da ake nufi kenan kalawila, ai sun rabu da mumine, sun juya baya, sun tafi gurin shaidaninsu. Wasu malaman suka fassara da haka. Faz'ama annal jaliba, sai ya riya cewa wannan jawuwa ta li'ila zuwa ila al-ma'ana alladhi dalla alaihi al-kalamu min insirafil munafiqina an liqa'il mu'minina. Wannan yana nuni ne akan zance cewa min insirafi na Juyawar munafikai Allah ƙa'il mu'minina zuwa ga haɗuwa, juyawar munafikai ga barin mu'minai ila shayatinihim, zuwa gurin shaidanunsu, khalina bihim, suna masu keɓantuwa ko wofantuwa ko shiga mitin tare da su, bihim da su. La qawluhu, ba wai barin sa ba ana nufin kalau ba ne. Kalau din bi ma'ana wa iza sarafu khala'ahum, shine da ma'anar khalau a nan gurin. Wa hadha ta'wilu, malamai suka ce wannan fasara la yasluhu fi mawdi'i ila ghayruha, bai inganta ba a gurbin ila, waninta ba zai inganta a nan gurin ba. Litagayyurul kalam, saboda hakan ya jirkita, ya canja zancen, bidukuli ghairiha min al-hurufi makanaha, da shigan waninta bigiranta, min al-hurufi, na daga wannan harufa na jarra da muka faɗa. Wa hadha al-qawlu indi awla sawa. Shi kuma malam Abu shi Dabari, Abu Ja'far, shi kuma ya ce ai shi wannan zancen shine mafi dacewa inda hu gare shi, li'anna kulli harfin min al-huruf al-ma'ani wajhan wa huwa fi aula min ghairihi, domin dukkanin wani harafi cikin harufa masu ba da ma'ana wajahan, akwai mafuskantarsa. Kowane harafi a nan yana da tashi iya tashi mafuskantar, sai dai in wani ya zo a ran gidansa ya ba da wata ma'ana, to wannan ma'ana ya ta zama ita ma karɓaɓɓiya. Amma in dai mai gida yana nan, to babu wakilci, wakilci nashi ne, shi zai aiwatar. Huwa bihi aula min ghairihi, domin a zai zama wata mafuskanta wacce ita ta fi dacewa da mai gidan akan wani harafi daban wanda ba na gurin ba zai zo ya ba da wannan ma'anar. Fala yasluhu tawilu zalika anhu ila ghairihi, domin ba zai inganta ba, fassarar irin wannan ba za ta inganta ba matuƙar shi ya ba da ma'anar karan kansa. To ba ma'anar a ɗauko wani ya ba da ma'ana illa bi hujjatin, sai dai inda tsayayyar hujja, yajibu taslimu laha, wacce dole sallamawa ta zama dole ta wajaba laha a gare ta. Wali ila fi kulli mawdi'in dakhalat min al-kalami hukuman. Wali ila hukumun, sai a koma ƙarshen sikira, shine fa'il na cikin burgami. Hukumun, hukunci ya tabbata li ila zuwa ila, fi kulli mawdi'in, a kowanne guri dakalat ta shiga min al-kalami na zance. Wa gairu jaizin, daga cikin irin wannan akwai wanda bai halatta ba, salbuha, cire ta, kwaɓe ta, a sa ma'anar wani daban, to bai halatta ba. Ma'aniha fi amakinaha, a cikin ma'anoninta a sanya wani a gurbin ta, to bai halatta ba. Amma akwai wanda ya halatta. Ma'ana da shi Abu Jafar at-Tabari yana nufin a nan bai halatta ba, kalau tana nan a kalau ɗinta. In ƙila, idan kuma aka ce lima wusilat, ma'ana aka tambaye shi Abu Jafar aka ce to ka kore wancan, wacce hujja za ka ba mu? Shi ne aka ce in ƙila kuma idan aka ce lima wusilat kalau bi ila wa urfuha an tusala bil ba'i, to ya zami idan aka sadar da kalau da ila, amma wa urfuha, mafi sananta a harkar larabci, an tusala bil ba'i, ana sadar da ita ne da ba. To yanzu ya za a yi in wancan bai samu karɓuwa gurinka ba? Ai ita an san kalau da bi take tafiya, ma'ana kalau bi shayaɗinihim, ba kalau ila shayaɗinihim ba. To shikenan, to ga hisanan ya ce akan bi shayaɗinihim, nan kuma ta zo da ila, to wace amsa zaka ba mu? Ila lahu, sai ya ce ka ce da shi, sai ya ba da amsa, ya ce kalau huna bi ma'ana zahabu wan sarafu. A nan kalau tana nufin zahabu sun tafi, wan sarafu sun juya wa mumine baya. Wa minhu qaulul Farazdaqi, yana daga cikin faɗin Farazdaqi, wani malama, wani masanin azanci ne, mawaƙi ne na zamanin jahiliya, kuma ana kafa hujjojin larabci da su. Yanzu kaga ko Hausa ce wacce take ƙauye ai bata gurɓata ba, ta birni ita ce ta gurɓata. Yanzu ko mutane da suke yawan faɗin cewa bayanin da muke ɗan taɓa a matsayinmu na almajirai ana ɗan fahimta kaɗan kaɗan, to wai mamakin Hausa suke. Na ce aini na girma a ƙauye ne, wannan ne dalilin da ya sa Hausar ta zo ta ɗan zauna kaɗan a bakina. To akan ɗauki mutanen ƙauye, musamman mawaƙa, a yaren wannan gari na ƙauye ya fi rashin gurbata. Dalilin ku da ya kawo haka shine, yanzu idan Inyamuri Ya taso daga Enugu ya zo Kano, zai zauna a ƙauyen Kano ne ko a birni? Kaga ba zai je ƙauye ba. Zai zauna a ina? Zai zauna a birni. Saboda a birnin nan ne inda zai iya zama. To kuma in ya zauna a birni, shi ma wancan wani ya zo wani yaren daban, wancan Ibibiyo ya zo, wancan waye ya zo, sai suka taru a cikin birni. To za ka ga birnin da Hausar Inyamuri, da Hausar Bayarabe, da Hausar duk kowa za ka ga Hausarsa ta taru, ta ba da Hausa kuma guda ɗaya. To dole kuma da wannan gwarancin za a dinga yin Hausa. To shine ake kafa hujja da dukkanin yare daga ƙauye. Yanzu misali, idan na zo daga Gaidam, lokacin ni a Gaidam ban ji ana cewa kunguna ba, ma'anar kuɗi. A'a, abin da ana cewa wuri ake cewa. Amma kaga nan aka dawo kunguna. Kunguna kuma ina ganin aka lankwasa shi mai kyau zai zama kuɗi kawai. Kamar kuɗi ne aka lankwasa shi, tunda birni ne kawai a tafi da haka. Amma kaga su can kenan akwai tataccen yaren na cikin na birnin. In ana son tatacce, to a tafi ƙauye. Kaifa tarani qaliban Mijanni. Farazdaq yake cewa, kaifa tarani, yaya ka ganni? Ko ko ai gashi ka ganni. Qaliban Mijanni, ina jujjuya garkuwa. Mijanni ita ce at-tursu, ma'ana garkuwa. Adribu amri zaharahu li badani, ina dukan al'amari na, zaharahu, ina dukan bayansa, li badanin, da in fidda cikinsa. Qad qatala Allahu Ziyadan anni, Allah ya kashe mini Ziyadu ga birana. Ma'ana dai anni yake nufi a gurin. Kaga sai ya zo da wata ma'ana daban. Lamma anzalahu manzilata sarafa, yayin da aka saukar da shi a matsayin sarafa, khalau aka mai da shi matsayin sarafa. Wa qala qaumun, wasu kuma mutanen, ma'ana wasu malaman suka ce ila bi ma'ana ma'a, ai ila da ma'anar ma'a take. Wa fihi dha'f. Wannan aka ce ila a nan gurin tana da ma'anar ma'a, to a cikin zancen akwai rauni. Wa qala qaumun, wasu kuma suka ce ila bi ma'anar ba, alba'u ita kuma bi ma'anar ba a nan gurin, ai wa haza ya abahu al-Khalil wa Sibawaihi. Sibawaihi babban malamin nan na luga kuma malamin nahawu, da shi da Khalilu gaba ɗaya sun ƙi wannan magana, suka ce a'a, ba da ma'anar ba yake ba. Wakila kuma aka ce alma'ana, ma'ana a nan, wa iza kalau minal mu'minina ila shayatinihim, ai yayin da suka wofantu suka bar gurin mu'mine ne, ila shayatinihim, zuwa shaydaninsu. Kun ga a nan abin da muka yasa muka ce ba'd yu'aqibu ba'daha ba'dan, sashin su yana bin sashi. Misali an ce minal mu'minina ila shayatinihim, kaga duka harufa ne guda biyu na me? Na jarra. Amma me suka zo da shi? Sai suka zo da mina mu'minina ila shayatinihim, daga gurin mu'mine zuwa gurin shaidanu, ma'ana abokan shaidancin su. Fa ila ala babiha, kaga ila a nan gurin tana kan hukuncinta da take yi kenan. Ba a sa kalau ila ya zo da ma'anar ai kalau minal mu'minina ila shayatinihim, sai a kaddara minal mu'minina. Dama a yaran duniya akwai kaddarawa, akwai abin da ba sai harafi ya faɗa ba ake kai mai jin yaran ko mai yaran ka gane abin da wancan yake nufi. Wa shayatinu jam'i shaytanin, mun gama da maganar ila, kalau ila. Wa shayatinu ana nufin da an aka ce shayatinu, shaidanu, jam'u shaytanin, rukuni ne, a gungu ne na me? Na shaidanu, jam'i ne na shaidanu, ala takasiri, a bisa jam'u takasir. Kaga shaidani an tsaga tsakiyar kenan, kamar Zaidu, Zaidanu, to kaga an tsaga tsakiyar. To shikenan, wannan a ɓangaren nahawu kenan. Wa qad taqaddama al-qawlu fi istiqaqihi ma'anahu fi isti'azati, sai ya zamo ya tsago shi daga cikin abin da aka tsago shi shaitan din ya gabata. Wannan zance ina ganin tun wancan shekarar mun yi bayani akan dalilin da yasa aka samu shaitan din, da yadda aka tsago kalmar, da kuma ma'anarta, da kuma ma ma'anarta. A nan dai sai ya ƙara cewa ma'anahu, ma'anar shaitan, fi isti'azati, a cikin korewa, neman tsari. In aka ce shaitan, ana neman tsari da shaitan. Wa ikhtalafa al-mufassiruna fil murad bi shayatin huna, amma a nan masu fassara, masana fassarar Alqur'ani, Sun ɗan yi saɓani, sun ɗan samu kyautatuwar tunani huna a nan. Faƙala Ibn Abbasin, Ibn Abbasin ya ce, wa Suddi, da Suddi suka ce hum ru'asa'ul kufri. Ana nufin shaidanu a nan, ana nufin shugabannin kafirci, waɗanda su ne shugabanni na kafirci. Domin akwai wanda za ka ga yana ƙin Allah, yana saɓan Allah, ko yana ƙin wane, amma duk wai ba dan komai yake ba, dan wane yana ƙin abin, ko dan wane yana aikata saɓan, shi ma sai ya aikata. Idan ya bari, yana ganin ran wanan zai ɓaci. To shi kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce da mu, babu mutumin da ya asara, ba taɓaɓɓe na duniya da lahira irin mutumin da ya jefar, ya ƙi lahirarsa saboda duniyar wani. Kawai don wani ya ji daɗin duniya, don waran wani ya fari, kawai kai ta saba wa Allah. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne ga mutum, domin kai ba kai ne mai jin daɗin ba, shi ne mai jin daɗin watakila da iyalinsa. Kai ba kai ne mai manufar ba, shi ne mai manufarsa. To me naka a ciki kai? Wa qala Kalbi, Kalbi shi ma ya faɗa, ya ce hum shayatinul jinni. Ina ganin mun ɗan yi bayanin cikakken hadisin a baya, muna ɗan takaita shi ne yanzu a nan don mutum ya gano ma'anar da muka faɗa a baya, kar yawan bayanin ya sa mantuwa ta dinga shiga. Hum shayatinul jinni, ai su shaidanu ne na aljanu. Wa qala jam'un min al-mufassirina, kunzumi ko ko dukkanin mafassara na Alƙur'ani sun fi ba da ƙarfi kan cewa humul kuhanu, ko ko wani gungu, wani taron jama'a, wani rukuni na masana fassara suka ce ana nufin alkuhanu, jam'u na kahinu. Alkuhanu ana nufin bokaye, shine kahinun, boka guda ɗaya. Alkuhanu bokaye. Wa lafazu shaytanata, wa lafazu ash-shaytanati allati lazi ma'anahu bu'du an al-imani wal khairi ya'ummu jami'a man zukira. Shi lafazi na ash-shaytanata, shaydani, abin korewa daga rahama Allah, alladhi ma'anahu bu'du, wanda yake da ma'ana da nisanta, anil imani, ga imani ga Allah da ma'aiki da Alqur'ani da ranar ƙarshe da littattafai da manzanni na Allah, wal khairi, da alkhairi, ya ummu, yana game jami'a man zukira, dukkanin abubuwan da muka ambato a baya. Yanzu duk abubuwan da muka ambato a baya, kawai in aka ce shaidani ana nufin wanda ya ƙi yin Allah da ma'aiki, ya ƙi yin imani da Allah da ma'aiki da ranar ƙarshe, ya ƙi kuma alkhairi duka. To wannan ma'ana tana game dukkanin ma'anonin baya na malamai da suka faɗa. Alƙawlu fi ta'wil qawlihi jalla sana'u, magana ko fassara akan magana kan fassarar faɗinsa mai girma da ɗaukaka, inna ma nahnu mustahzi'un, lalle mu muna yi musu izgilanci ne. Ijma'a ahlut ta'wili, ma'abota fassara jami'an baki ɗayansu sun taru sun yi magana ɗaya, la khilafa bainahum, babu saɓani a tsakaninsu, ala anna ma'ana qawlihi inna ma nahnu mustahzi'un, lalle cewa ma'anar faɗinsa inna ma nahnu mustahzi'un, inna ma nahnu sakhiruna, ai mu masu izgilanci ne, masu zolaya ne, masu yi musu zambo ne. Fa ma'anar kalami izan, to idan haka ne ma'anar wannan zance, wa izan sarafa al-munafiquna khadina ila maradatihim min al-munafiqina, yayin da munafikai suka juya, suka wofanta, suka keɓanta, ila maradatihim, zuwa masoyansu kafirai da sauran mushrikai, min al-munafiqina, na daga wasu ɓangaren munafikai, wal mushrikina, da mushrikai, qalu, sai su ce inna ma'akum ala ma antum alaihi, ai mu muna tare da ku akan abin da kuke kai, min at-takzibi bi Muhammadin, na daga karyatawa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa bima jaa bihi, da kuma abin da ya zo da shi, wa mu'adatihi, da al'adunsa na yin sallar safara, azhar, la'asar, magariba, isha da sauran abubuwa na musulunci, wa mu'adati atba'ihi, da kuma ɗabi'u wannan ayyuka da mu'minai suke yi na aikin Allah, sallah da sauran dukkanin abubuwa. Inna ma nahnu, kadai mu, sakhiruna bi ashabi Muhammadin alaihi salam, mu muna izgilanci ne ga ashabban manzo Muhammadu, Allah ya yarda da shi. Baqi fi qilina, a cikin faɗin mu, ai biqilina, kaga ana an ce fi qilina, a cikin faɗin mu, Ai bi ma'ana biqilina, fi a nan tana nufin me? Tana da ma'anar bi, shine aka sa fi. Kaga daman junansu yana shafar juna, yana ba da ma'anar juna. Lahumu iza laqinahum, muna faɗa musu idan mun haɗu da su ne kawai, amanna billahi wa bil yawmil akhir, mun amanna da Allah, mun imani da Allah da ranar ƙarshe, amma a zuciyarmu ba gaskiya ba ne. Haddasana Muhammad bin al-Ala'i, Muhammad dan Ala'i ya labarta mana. Qala, ya ce haddasana Usman bin Sa'id, Usman dan Sa'id shi ma ya ba mu labari. Qala, ya ce haddasana Bishr bin Umara, Bishr dan Umara shi ma ya labarta mana, an Abi Rawqin, daga Abi Rawqin, an Dhahak, daga an Ibn Abbas, daga dan Abbas radiyallahu anhuma. Qalu, ya ce inna ma inna ma'akum, lalle mu muna tare da ku, inna ma nahnu mustahzi'una, ma'anar wannan kawai sakiruna bi ashabi Muhammadin alaihi salam, mu muna izgilanci ne da sahabban manzan Allah alaihi salam. Ɗaya hadisi ya ce haddasana Bishir bin Mu'azil Aqadi, Bishiru dan Mu'azil Aqadi shi ma ya labarta mana. Kada ya ce haddasana Yazid bin Zurai, Yazid dan Zurai shi ma ya ba mu labari, an Sa'idin, daga Sa'id, an Qatada, daga Qatada, inna ma nahnu mustahzi'una, ma'anarsa inna ma nastahzi'u bi ha'ula'i alqawmi wa naskharu bihim, lallai muna izgilanci ne da waɗannan mutanen na Muhammadu, wa naskharu, muna musu izgilanci, muna zolaya ne, bihim, da su. Inna ma nahnu mustahzi'una, lalle mu masu yin izgilanci ne, ai bi ma'ana mukazzibuna, muna ƙaryata, bi ma du'a ilaihi, muna gilla ƙarya ne da abin da muka faɗa gare shi, da abin da muka faɗa kawai mun faɗa ne haka a baki, amma ƙarya ne ba gaskiya ba. Wakila aka ce kuma safiruna, su suna masu izgilanci ne. Wal huzu, abin da ake nufi da huzu, ai as-sukhriyatu wal la'ib, zolaya da zolaya, ka zolayi mutum ko kuma ka tsokane shi ko kai mai izgilanci ko kai mai a dariya, shine haza'a bihi wasu ta haza'a yayi mai. Yuqalu, ana cewa hazi'a bihi, ai ya zolaye shi, ya mai izgilanci, ya mai abin dariya. Wasu ta haza'a kuma ana iya cewa istahza'a bihi, ya zolaye shi shi ma. Qala Rajizu, Rajizu ya ce qad hazi'at minni Ummu Dai Sala, qalat arahu mu'daman la mala lahu. Tace haƙiƙa, ya ce Ummu Dai Sala, lalle Ummu Dai Sala hazi'at minni, ta mini izgilanci, ta zolaye ni, ta nuna min raini, domin shi izgilanci yana daga cikin raini, wanda baka raina baka saka mai izgilanci ba, sai dai a bayan idansa. Halin ya ce arahu mu'daman, saboda ai ta faɗa ta ce na gan shi bashi da kokobo, ma'ana matsiyaci ne, bashi da kuɗi, shi yasa na raina shi. La mala lahu, sai ta fito da bayanin a fili, ba ma shi da kuɗi, shi yasa ni na zolaye shi, na mai isgilanci. Kuma ko yanzu a ina ganin mata suna ɗan wannan halin kaɗan. Wakila asalin istihza'i, shi dai asalin istihza'i, in ji wasu malaman masana fassara suka ce ana al'intiqa, shine ramuwar gayya, mutum ya ma mugun abu karama. Shine Allah yake kiran kansa inna Allah azizun zuntiqam. In ya lissafa laifuffuka na bayi da suke yi, sai ya ce Allah ma'abocin danka ne. Danka a nan shine abin da suka yi za a saka musu da shi. Kama qala al-akharu, kamar yadda wasu kuma malaman suka ce qad istahzi'u minhum, yawa kamar wanda wani mawaƙin ya ce qad istahzi'u minhum bi alfai mudajjajin saratuhum wasadul sahasihi jusamu jussani. Qad istahzi'u, lallai sun yi mana izgilanci, minhum, daga gare su, bi alfai mudajjajin, da rundunar mayaka masu isasshen kayan yaƙi, amma saratuhum, sai ya zama tozansu, ƙololuwarsu, wasaɗu sahasihi, yana cikin ƙungulmin jeji, jeji wanda a cikinsa babu ruwa, babu tsirai, irin daƙo ɗin nan wanda babu wata ni'ima a jikinsa, suna cikin jejin jussani kuma sun zamo a durƙushe. Alƙawlu fi tawili qawlihi jalla sana'uhu. Dan haka yanzu mun bar abinan ta jawabi ko kuma ta'awili ko kuma sharhi akan wannan aya. Yanzu za mu shiga aya ta gaba. Allahu yastahzi'u bihim, Allah yana mayar musu da Izgilancinsu da suka yi, yana mayar musu da shi kansu. Ala Abu Ja'far, Malam Dabari ya ce iktulifa fi sifatin istihza'i lillahi ta'ala zikruhu. Allah madaukakin sarki an yi saɓani akan bayanin siffar shi izgilancinsa. Ma'ana an ce Allahu yastahzi'u bihim a gundarin baki, sai a ce Allah yana musu izgilanci. To ba haka ba ne, Allah yana mayar musu da ne da izgilancin da suka yi. Sun yi izgilanci, to an mayar musu da shi. Ma'ana su sun yi sabo don su yi izgilanci ga Allah, Allah kuma ya musu azaba. Kaga me? Ai izgilancin su ya koma kansu, tunda azaba ta koma kansu. Zakara annahu fa'iluhu bil munafiqina allazina wasafa sifatahum. Zakara da ya ambata annahu cewa fa'iluhu shine mai aikata bil munafiqina da munafikai, allazina waɗanda wasafa aka siffanta siffarsu. Faqala ba'dhum, sashin malamai suka ce istahzi'uhu bihim kallazi akhbarana tabaraka ismuhu. Izgilancin Allah da ya mayar musu da shi, shi kamar wanda ya ba mu labari ne annahu fa'ilun bihim, shi mai aikatawa ne gare su yawmal qiyamati, ranar alqiyama, fi qaulihi ta'ala, cikin faɗin sa madawakin sarki. Izgilancin su da za a yi musu ko kuma za a mayar musu, Allah ya faɗa a Qur'ani ya ce yawma yaqulul munafiquna wal munafiqatu, yinin da munafikai maza da munafikai mata yaqulu suke faɗa lillazina amanu, ga waɗanda suka imani na gaskiya, unzuruna naqtabis min nurikum, ku jira mu mu ɗanɗana haske daga haskenku. Ma'ana kenan ran tashar kiyama za a ga muminai waɗanda Allah ya karɓi ibada su, masu imani na gaskiya, cewa su suna da me? Suna da haske na guraben alwala, hannayensu, fuskokinsu, ɓangaren kunne, gurin shafar kai, ƙafafuwa inda aka wanke. A ran tashar kiyama duk wannan duhu da ake ciki, dan babu rana, babu wani haske sai na imani, to za a ga guraben jikinsu yana haske. Wannan haske shine zai sa ka ga hanya. Idan ka ga hanya, ka tafi zuwa hanyar shiga aljanna. To wanda ba shi da wannan haske fa, zai fada cikin duhu ne, daga nan sai ya tsinci kansa a cikin wuta. Ku jira mu mu dosana min nurikum, daga haskenku. Ƙila irji'u wara'akum faltamisu nura. Sai su muminai na gaskiya sai su ce wa munafikai irji'u, ku koma, wara'akum, bayanku, faltamisu nura, ku dosano hasken daga can baya inda mu ma muka dosano. Faduriba bain, suna juyawa su munafikai, faduriba bainahum bisuwar, sai a buga katanga, a sanya shamaki tsakaninsu, a sanya katanga a tsakaninsu. Katangar kuma lahu babun batinuhu, cikin tafihin rahmatu, akwai rahama a ciki, ita ce aljanna. Wa zahiruhu, bayan wannan katangar, min qibalihi azab, bayan kuma azaba ce mai zafi. Yunadunahumu alam nakum ma'akum, sai su dinga kiransu ta bayan katangar. Yunadunahumu, sai kaga munafikai suna kiran mu'minai, alam nakum ma'akum, shin wai ba tare da ku muke ba a can duniya? Muna sallah tare, muna azumi tare, muna zakka, muna haji, muna umara, muna duk wata ibada tare, ba tare muke ba? Ƙalu, sai su mu'minai na gaskiya su ce bala, haka ne, ba tare muke ba. Ma'ana walakin da kun fatantumu anfusakum, lalle ku kun fitini kanku da kanku, kun sanya wa kanku fitina. Wa tarabbastum, kuma kun jira ku ga wani bala'i ya samu muminai da ma'aikin Allah alaihi salam. Wartabtum, kuma kun yi rawa kafa, kun yi shakku ga addinin Allah. Wa garratkumul hayatu wa garratkumul lamaniyu, burace burace na duniya, burace burace na samun duniya na jin daɗi ya ruɗe ku, hatta ja amrullah, har mutuwa ta zo muku. Wa garrakum billahi garuwar, lalle mai rudi ya ruɗe ku, billahi, gaburan Allah. Ai kaga bi a nan gurin tana nufin anillahi. Algarur a nan ana nufin shaidan mai rudi, mai sanya mutum yayi abin da nan gaba zai ladama. So da yawa ma za ka ga mutum yayi abin a nan duniya, kafin a je lahira shi da kansa ya zo yana nadama, bai ma san kuma me zai faɗa ba. Ana yawan samun irin wannan ma. Wa kallazi akhbarana annahu fa'ala bil kufari bi qawlihi, kamar kuma yadda Allah ya ba mu labari cewa shi madaukakin sarki ya aikata bil kufari, zai aikata ko kuma ya riga ma aikata, bil kufari, ga kafirai, bi qawlihi, ga faɗin sa, wala yahsibanna alladhina kafaru, kada Waɗanda suka kafirta su yi tsammanin annama numli lahum khairun li anfusihim, kar su tsammanin jinkiri da aka ba su alkhairi ne gare su. An baka dama kana ta sace dukiyar mutane, kana ta jin abin da ranka yake so a wannan kujera, kaga kana ta yi an rasa yadda za a yi da kai, sai abin da kaga dama yi. To kar kai tsammanin wannan jinkiri da tsinuwar mutane da Allah isa su da suke yi wai alkhairi ne gare ka. Wannan jinkiri da aka baka, inna ma numli lahum, lalle su azzalimai masu kafirci da munafikai da azzalimai baki ɗaya, an ba su dan jinkiri ne, an dan ba su yar dama ne, li yazdadu isman, domin su ƙara yin, domin zunubi ya ƙaru a gare su. Walahum azabun muhiyan, ranar lahira kuma suna da azaba ta wulaƙanci. Fa haza wa ma ashbahahu min istihza'illahi ta'ala, lalle wannan yana cikin makamantan izgilancin Allah madaukakin sarki da yake mayarwa ga munafikai, wa sukuriyatihi wa makarihi, da kuma izgilancin da ya mayar musu, wa makarihi, da kuma talalansa. Shi Allah ba makar yake ba, talala ne kamar sake. Ba washi ya san me ake nufi da talala, to abin da ake nufi kenan na Ubangiji. Wa khadi'atihi, da kuma yaudarar da suka aka mayar musu ta koma kansu. Lil munafiqina, ga munafikai, wa ahli shirki bihi, da kuma abota shirka masu shirka da shi ga shi. Inda qa'ili hadha al-qawlu wa mata'awili hadha at-ta'wil, inda qa'ili nan ga mai fada ga wannan fassara ga kuma wannan fassarar da muka yi. Wa qala akharuna, wasu ko malaman daban suka ce bal a'a bari, istihza'uhu bihim tawbiquhu iyyahum, ai zargin Allah da yayi akan su shine izgilancin. Sun izgilancin, shi kuma Allah ya zarge su da sun yi izgilanci, kaga sun zama su ne masu laifi. To don haka a gurin Allah kaga shine izgilancin a gurin wasu malaman. Walau muhu lahum, da zargi na kai tsaye gare su. Tawbihu ana nufin horo, Allah zai hore su da azaba, shine tawbihu, horo, jan kunne. Walau muhu, da kuma zargi lahum gare su, amma rakibu min ma'asillahi wal kufri bihi, da kuma abin da suka hauhawar na saban Allah, wal kufri, da yin kafirci, bihi, da gare shi. Kama yuqalu, kama yadda ake faɗa, inna fulanan la yuhza'u minhu yawma, lallai wane yayi wa wane, yayi tayyiwa wani izgilanci tsawon yinin nan na yau. Wa yuskaru anhu, ai ya dinga zolayarsa, yana mai izgilanci, yana mai dariya, ko yana mai zambo. Zambo ma tana cikin izgilanci. Yuradu bihi, abin da ake nufi da shi, tawbiqun nasi, shine jan kunne ko horo ga mutane, ko horo ga mutane, iyahu, da zai yi musu Allah a karan kansa, wanda shine zai musu. Walau muhum lahu, da kuma zargin su da ya nan duniya a gare shi. Au ihlakuhu iyahu, ko kuma halakar da su da zai yi. Wa tadmiruhu bihim, ya kuma juya, ya kuma tabar da su, ya halakar da su. Ihlaku halakarwa ne shi ma, tadmiru shi ma ma'anar halakarwa ne, suna ɗaukan ma'ana ɗaya mafi yawan gurare, amma tadmiru yana ɗaukan ma'anar kuma tarwatsawa da dirkakewa. Kama ƙala Abidu bin Abrasi, Abidu ɗan Abrasi ya faɗa a baiti ya ce: sa'il bina hujra bin Ummi Qitamin iz wallat bihi sumru annawahilu tal'abu. Sa'il bina hujra ɗan Ummi Qidamin yayi tambaya gare mu, iz wallat bihi sumru nawahilu tal'abu, yayin da as-sumru nawahilu, masu masifar kishirwa ta jini, tal'abu, take kadawa, bihi, a kansa, tana kadawa ne a samansa. Sai yayi tambaya, sai aka ta mai tambaya, fa za mu anna sumra, ana nufin wannan mashi, wahiyar ana nufin as-sumra alqana, mashi, la la'iba minha, kaga ba wasa a gare ta, kisa za ta yi. Walakinnaha lamma qatalatuhum wa sharradatuhum, walakinnaha, lalle ita ya tabbata hakan, lamma qatalatuhum, yayin da suka kashe su, wa sharradatuhum, kuma suka kore su, suka fasa su, suka kore su, kuma suka yaƙe su, suka kashe na kashewa, na gudu ya gudu. Ja'ala zalika, ya sanya alamin fi'li hala'iban biman Fa'alat zalika bihi, ya sanya zalika da aikinsa ya zama la'iban wasa, biman fa'alta zalika bihi, ga wanda ya aikata hakan bihi. Annawahilu, in aka ce annawahil jam'i ne na annahilu wan nahilatu. Raƙumi guda ɗaya shine annahilu, mai masifar jin kishirwa. Wan nahilatu, raƙuma ta mata mai masifar jin kishirwa. Jam'in su annawahilu, raƙumai, amma a lokacin da suke masifar neman ruwa, suke jin kishirwa. Waye ibnul wadashu, shine raƙumi mai tsananin alwadashu, mai tsananin jin kishirwa. Tushabbahu biha, ana misali da su, bihar rimahu, a da wannan ana nufi ana misalin masu da wannan raƙuma. Ka annaha, kaman su masun, ta'adashu ila dami, suna da kishirwa ne, ila dami, zuwa jini. Qalu, suka ce, fa kazalika istihza'ullahi jalla sana'uhu biman istahza'a bihi min ahli an-nifaqi wal kufri bihi. Wannan shine mayar da izgilancin Allah ga munafikai da waɗanda suka kafirce gare shi. Amma ihlakuhu iyyahum wa tadmiruhu bihim, amma maganar halakarwa da zai musu da kuma da dirkakewa da zai musu, wa amma imla'uhu lahum, da kuma jinkiri da ya gare su, li ya'khuzahum fi hali amnihim, domin dukkan wannan abubuwa na halakarwa da dirkakewa da jinkiri da ya ba su, yana nufin li ya'khuzahum, yana nufin ya kama su ne fi hali amnihim, a cikin halin amincewarsu. Sun sakankance, sun fi da rai, sun tabbatar da suna ganin cewa duk abin da suke yi daidai ne, kuma Allah ma ba yadda ya iya da su. Ko a yanzu a cikin azzalumai akwai mai tunanin ba yadda aka iya. Ba zan manta ba, akwai wani da cikin nan ɗan arewa da mulki ya yi mulki, daɗi ya yi daɗi, duk abin da aka saita sai ya tafi daidai, mutane suna son su da daɗi da ba daɗi. Da ya tashi ya kai da santi ya kama shi, yake ganin ma ta ai Allah baya karɓar addu'ar talakawa. A to ba ga talakawan nan ba sun je masallatai suna ta alƙunutu a kan Saddam Hussein, Allah ya taimake shi ko bai taimake shi ba? Su kafiran ne suka yi nasara a kansa. An yi ta alƙunutu a sassan duniya gaba ɗaya, an yi ta addu'o'i. Da haka kawai Allah baya karɓar addu'ar talakawa. Allah raba mu da jahilci. Subhanallah. Yanzu ga hene yayi shekara da shekaru yana neman mulki, abin ya gagara. Kuma wai haka shi yake fitowa ya ce shi mai son talakawa ne. Allah sarki. In duk da wani malami an ce ya mai addu'a cewa Allah ya jarabe shi da san mulki, kuma Allah ya hana shi samun mulkin. To dai ga alama dai kusan wannan addu'ar ta dan kama shi. To Allah ya kiyaye. Dan haka kada wani daɗi ya sa mutum sakankan cewa har ya zamo kai tunanin cewa ma kana faɗin maganganun da alamunsu daga faɗin wannan magana, in musulunci yana da gata, ko dai a ce ka bar musulunci, ko kuma a yi ma horo mai tsanani, ko a nemi tubanka. Inda anfusihim bagatatan, Allah yana so ya kama su ne bagatatan, baraɓaye ko kuma katsam, ba su ankara ba sai su ji an kama su. Irin misalin wutar da ta zo ta matsike wannan birni na Amurka, wanda wannan birni da mutane sun san abin da ke cikin wannan birni da ba haka ba. Wallahi America tsawon lokacin da za ta yi bata mai da wannan gurbin ba, ba kaɗan ba ne. Duk America ba birnin da ya kai wannan birnin haɗuwa na Chicago, ba birnin da ya kai shi ginuwa, saboda birni ne wanda duk wani shagalalle na duniya, na sassan duniya baki ɗaya, to in dai ka kai ka kawo, to kana birnin. Akwai wani mawaƙi da ya wuce can wanda aka bindige shi ɗin nan, Tupac, ai ya yi wa birnin waƙa, ya yi waƙa da sunan birnin. To in ka ɗauka haɗuwar da birnin akwai a shehi na, malami na mai girma Injiniya Ibrahim Abdullahi Warure, ni da shi yana faɗa mini, ya ce ai arama ba a san yadda wannan gurin yake ba ne, da ke shi ya yi karatu a can Amurka ɗin, ya zauna can wasu shekaru masu ɗan, ina ganin dai na manta da shekaru, amma dai ya zauna a can ya yi karatu, ya yi karatu mai zurfi a can. To yana gaya min yadda birnin yake. Ya ce akwai wani ɓangare na film village, wai ƙauye ne aka shirya shi na yin fim. To duk wannan masu yin fim ɗin na America A iya wannan ƙauyen ake yinsa. Kaɗan daga ciki shine a wannan ƙauyen akwai kogi mai kama da teku, akwai airport airport ta jirgin sama, akwai airport da jirgin sama na fararen hula, akwai na sojoji, don ana yin fim da siffar wannan airport ne na cikin barikin sojoji. Akwai bariki ta sojoji, akwai asibitoci na bariki da na private da maka duk abin da ka sani ɗan adam yana da buƙata a birni, to a wannan film village na wannan Chicago ɗin kalle California, to akwai shi a wannan film village ɗin. Da ya kwatanta min, ya ce girmansa ya fi daga nan zuwa Bama. Alal misali, kamar ka ce daga Kano ka ce za ka kai, ba kaman Gaya ba, kaman ko Gaya za a ce ne, ko kuma in nan yamma kawai daga Kano, a matsaya dai a Gaya ɗin, daga Kano zuwa Gaya, amma ya ma fi haka nesa ba kusa ba. Kamar dai a ce za a zo Shuwarin, yawwa, wannan misalin zai fi faɗin gurin da girmansa haka yake. Babu abin da babu. Akwai rukunin gurin motoci, akwai gareji gareji na motoci, akwai jiragen ƙasa na ƙarƙashin ƙasa, akwai na tudun ƙasa. Idan ana gaya ma abin da wannan birni na California ya ƙunsa, wallahi za ka yi mamaki, kamar iya ɓangaren wannan film village ɗin. Ai da yawansu wasu manyan 'yan taɓarewar da masu kuɗin duniya ba wai sun mutu dalilin wannan abin, amma dalilin mutuwarsu shine ba wai wuta ce ta ƙona su ba. Kawai a iya tunaninsu abin da wannan wuta ta ƙone, to har mutuwarsu ba su iya mai da wannan gurbin ba. Daga wannan zuciyar ta buga, shikenan, sai ka ga mutum ya tafi lahira ba shiri. To wannan shi ake nufi da me? Bagatatan. An riga an sakankance an bi, to bagatatan sai a zo a kama su da wannan. Kaga ai ƙarshen dai taubihi shine danka, a zo a ƙone ma abin da ka tara shekara 50, shekara 60, iya ƙarfin ka tara shi ka yi shi, lokaci guda ya ƙone. To kaga da musulunci suke yi, wannan ba zai dame su ba, saboda Allah ya faɗi cewa daman yana jarrabar mu ne. Da ya zo su san Allah ne ya yi, kuma Allah ya jarrabe su ne dan wani alkhairi da zai zo gaba. Dan Allah ne yake cewa a hasiba, alif lam mim, a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna. Mutane suna tsammanin dan sun ce sun yi imani da mu, an yutraku, kawai za mu ƙyale su ne, mu bar su kara zube, wa hum la yuftanuna, ba za mu jarrabe su ba. To ai wal qad fatanna alladhina min qablihim, mun jarrabu waɗanda suka zo gabaninsu. Dan me? Fala alamanna Allahu allazina sadaqu wa la alamanna al-kazibin. Dan Allah ya san masu ba da gaskiya ta haƙiƙa da kuma maƙaryata, ya bambance. Domin maƙaryaci shine wanda in bala'i ya same shi zai tarake: ni mai wa Allah ne ya yi mun haka, ni wannan abu, ga su wanda suna zaune lafiya, ni wani bala'i ta nan, bala'i ta can. To kwata kwata wannan ba cikakken mai ba da gaskiya ba ne. Mai ba da gaskiya duk abin da ya zo sai ya runguma, ya san ba zai dawwama ba. Shi yasa aka tabbatar mana da cewa idan wani abu na bala'i ya same mu, sai mu ta istirja'i: inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In Allah ya yarda, abin da aka rasa Allah zai bai da shi, ko ya kawo ma wanda ya fi shi. Wa tawbiquhu lahum aw tawbiquhu lahum, ko kuma ya danka a gare su, wa la'imatuhu iyyahum, da kuma zargi da ya tabbatar zarginsa a kansu. Qalu, aka ce, wa kazalika, ma'ana wannan yana da ma'ana ne na almakari minhum wal khadi'atu was sukhriyatu. Allah yana mayar musu da makircin su ne, wal khadi'atu, da yaudararsu, was sukhriyatu, da kuma abin da suke yi na zolaya da kuma nuna ha'inci ga abin da suke yi. Ina ganin a nan za mu kwana a nan insha Allah. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya yafe mana. Allah ya sa mu dace duniya da lahira. Ubangiji Allah ya mana arziki, ya raba mu da talauci, ya raba mu da kaskanci, ya raba mu da wulakanci, ya raba mu da dukkanin abin na kaskanci da wulakanci. Ya mana arziki, ya raba mu da talauci baki ɗaya. Allah ya raya mu cikin mutunci da daraja kamar yadda ya mana. Muna gode masa yadda ya mana, to Allah kuma muna neman ya ƙara mana, domin duk wanda ya gode wa Allah, to wannan mutum Allah yana ƙara masa. La in shakartum la azidannakum.
Wala in kafartumu inna azabi lashadid. To haka Allah ya ce, Allah ya sa mu dace. Iyayenmu, kakanninmu, musulmi baki ɗaya, Allah ya gafarta musu da malamanmu. Allah ya ba mu albarkan masu albarka. Mu Allah ka kiyaye mu kar mu zalunci, kuma Ubangiji Allah ka kiyaye mu kar a yi mana. Duk wanda ya taso gare mu, Allah ka tokare mana shi. Daman ka tattokare, Allah ka ƙara. Allah ya lamunce mana bukatunmu na alkhairi baki ɗaya da muka sa a gaba, Allah ya biya mana. Duk abin da zai dame mu, Allah ya mana maganinsa. Ko me zai dame mu, Allah ya mana maganinsa. Wannan makaranta da tafsiri da wa'azi da kuma wannan guri da muke namu, Ubangiji Allah ya kafa mana shi da kafawarsa, ya gina mana shi da ginawarsa, ya tsara mana shi da tsarawarsa. Allah ya shige mana gaba cikin al'amuran mu. Yi salati 10 ga Annabi sallallahu. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da kursi. Wanda da maliki mai duniya sa'ayyin ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi. Falaki da Nasi, sharrin masharanta Allah ya kare mu. Allah ya tsole mana idan makiya. Akwai masu bugo waya su ce kaza, su ce kaza, da ce a'a, duk wannan shirme ne. Wannan ni'ima dai Allah mu yi, Allah ne ya mana, ba ƙarfin mu ba ne, ba dabarar mu ba ne. Allah shi zai riƙa mana. Duk kuma abin da zai dame mu, Allah ya mana maganin sa. Duk mai mugun nufi akan mu kuma, Allah ya turmuza hancinsa a ƙasa, kuma Allah ya tsola idansa. Mu karanta Falaki da Nasi. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min al-jinnati wan nas. Fatiha kafa ɗaya. Alhamdulillah rabbil alamin. اللهم ابسني بعينك وعونك وخصني بعونك ومنك وتولني باختيارك وخيرك ولا تكلني إلى كلاءة غيرك وهب لي عافية غير عافية وارزقني رفاهية غير واهية وكفني مكاشي الله أواي وكفني بقواشي الله لائي ولا تزفر بي أظفار الأعداء إنك سميع الدعاء. فاتحة.